Matso na baku labarin asibitin fata da ya kwashe aƙalla shekaru 130 a jihar Kano. Kuma har kawo yanzu ana ci gaba da cin moriyarsa, ba ma iya jihar Kano ko ƙasa Najeriya ba, har ma da wasu ƙasashen Afirka. Wannan asibiti dai shi aka fi sani da asibitin Bela. Da sassafe kuwa na fito ofis na ɗauki kayan aikina, kuma kamar kullum tafiyar tawa ta tashi ne daga nan Premier Radio. Nan take kuwa muka hau hanya ba tare da ɓata lokaci ba. In karkare muku labarin wannan tafiya tawa zuwa asibitin Bela. Mun sha wahalar lalacewar hanya ƙwarai da gaske. Kuma dama ba wannan ne karan farko da wakilan Premier Radio suka shirya kawo ziyara zuwa asibitin Bela ba. Amma saboda rashin kyan hanyar ya fasa tayar motar, sai haƙura muka yi muka dawo. Sai dai kuma duk da wannan ƙalubale, a karo na biyu mun samu nasarar zuwa wannan asibiti. Asalin sunan wannan gari da asibitin Bela yake a ciki shine Yada Kunya, kamar yadda ya zo tun a shekaru 130 da suka gabata. Tun da farin muna shiga cikin garin muka fara yada zango a gidan wani dattijo tsohon ma'aikacin gwamnati, domin na san yana daga cikin dattijan da zan samu cikakken tarihin asibitin Bela a wajensa, kuma dama abin da ya kai ni kenan. Bayan fitowar dattijan daga gida, ya jagorance mu zuwa cikin wani masallaci da ke gefen gidansa, domin mu samu damar yin abin da ya kawo mu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kwarai na samu tarihi a wajen dattijo Malam Kabiru Lawan, domin kuwa sai da ya bayyana min asalin kafuwar asibitin Bela tun a lokacin wasu Turawa da suka iske mazauna yankunan, wanda a wancan lokaci da yawansu suke ɗauke da cutar kuturta. Da wannan damar kuma Turawan suka yi amfani wajen warkar da masu cutar tare da mai da su addininsu na Kirista. Sai dai kuma duk wanda suka baiwa magani suna da sharaɗin cewa duk ɗan da ka haifa ba naka ba ne, ya zama mallakinsu. Wannan ya sa har kawo yanzu akan samu wasu tsofaffin Kirista a ƙauyen Yada Kunya. Tabbas wannan labari akwai ababen mamaki a cikinsa, saboda haka na ga ya kamata na baiwa masu bibiya ta damar jin tarihin asibitin Bela ta bakin Malam Kabiru Lawan.
Asibitin nan ya fi, ina ga maka, ya fi shekara 130 yana nan. Kuma aikinsa kawai daman idan ka zo da ciwon kuturta, ko daga ina kake a duniya aka kawo ka, za su yi ma kyauta in har za ka bi addinin Kirista. Idan kuma ba za ka bi addinin Kirista ba, za ka biya. Idan kuwa za ka bi addinin Kirista, za su baka riga, wando, komai za su yi sponsoring ɗinka. Amma in ka haifa ɗa namiji ba naka ba ne, akwai inda suka yi shi reno. In ka haifi ɗa mace, ya mace ba taka bace, akwai inda suka yi su reno. Da haka su kuma na taso da addinin Christianity. Inda haka a yanzu akwai su da yawa. Za ga mutum da babban riga da ya ciki da hula, Bahaushe ne full, Bafulatani, amma ka taɓa shi Kirista ne. Muna da su ana. To wannan gurin, wannan tsibirin da suka gina asibitin suke wannan harkar, shine shi ake cewa akwai ɗan ruwa a gurin. Kai wa mutum wanka ya canja daga wani addini zuwa wani addini, ka yi baptizing ɗinsa. To shi ko Bafulatani da ba zai iya cewa baptism ba, sai ya ce Bela. To shi ne gurin ya samo suna Bela. Dalilin wannan asibitin an samu hanya. Lokacin da Dako ya zo, muka masa complain ga asibiti, ga hijji Afirka babu irinsa, ba hanya, aka yi mana wannan hanya. Sannan a dalilin asibiti an yi secondary school, an yi Jambaki Secondary School, an yi masallacin Juma'a. Zuwan Turawan sun wayar wa da mutanen ƙauyen kai, domin da in aka ce ma ka zo ka yi aikin gwamnati ba a so a yi. Amma yanzu kan mutane ya ɗan wawaye. Dan babana kafin ya zama dagaci, ya gaji babansa, ya yi aiki a asibitin. Gaskiya yana da ƙalubale da yawa, ga rashin hanya, ga rashin kuma ƙwararrun ma'aikata.
Batun kayan aiki.
Yawa, batun kayan aiki daman babu shi ma. Sanda mission suke riƙe da asibitin, komai free of charge ne, kyauta ne. Amma da ya dawo ƙarƙashin government ana samun matsaloli, ba kayan aiki sosai, ba enough kayan aiki, ba kuma isassun ma'aikata, ba kuma hanya mai kyau. Ina baiwa gwamnati shawara kuma ina wa gwamnati kira da babban murya a taimaka a yi mana hanyar nan, a ƙaraso mana da ita, a taimaka a kawo mana ƙwararrun ma'aikata, a taimaka kuma a kawo mana kayan aiki asibitin. Idan aka mana haka an taimake mu.
Ganin yadda lokaci yake neman ƙwace mana a garin Yada Kunya, ga kuma yanayin lalacewar hanyar shigowa garin, wannan ya sa muka yi sallama da Malam Kabiru muka kuma fito domin mu hau hanya. To amma a lokacin da muke dawowa mun lura da cewa Manyan matsalolin da asibitin ke fuskanta akwai mummunar lalacewar hanya. Wannan ne kuma ya kawo mana tsaiko a zuwanmu na farko kamar yadda na labarta muku. Sakamakon lalacewar hanyar sai da ya janyo abin hawanmu ya makale a cikin tabo da ke lokacin damuna ne. To amma har yanzu al'ummar da ke rayuwa a kusa da asibitin na ci gaba da kokawa dangane da lalacewar hanyar.
Ni ne Hassan Sarkin Tahar Bela. Wannan matsala mu mun haɗu da ita 100%, saboda za a ɗauko mace jijjiga da tafiya saboda ba mu da hanya. Muna kuka mai girma gwamna i taimake mu, i duba Allah, ya duba Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Mun rabon mu da hanya mun daɗe.
Kun taɓa kai kukanku ga
Ai kuka mun yi, mun hawata ruwa da kwale-kwale an ɗauka. In aka yi ruwa yanzu a yau damuna aka yi ruwa daga Challawa sai ka higo ruwa iya gwiwa. Iya gwiwa za ka higo ruwa, mace ana tafiya a daidaita sahu za ta yi ta yi haihu. Ni nan ina kwandasta na ɗauko mace kafin mu kawo ta asibitin Bela ta haihu.
Zaharaddin Kabiru. E gaskiya yanayin hanya muna fama da matsaloli kala-kala. Yanzu hakan aka yi ruwa, masu mashina ko motoci ba sa kawo mu, daga iya Cala suke ajiye mu. Ruwa sai ka ga ya taru akan titi har iya gwiwa. Wani sa'in a ƙafa za ga mun taho zuwa gida. Muna ta roƙon Allah ga kuma asibitin nan aka ɗauko mara lafiya daga guri mai nisa, kafin a zo jigata ya fara samun laulayi. Saboda muna roƙon gwamnati da Allah ta taimaka ta yi mana wannan titin ko dan mara lafiya ma, saboda wahalar da suke sha.
To ganin yadda yamma ta yi mana a wannan gari, ga kuma yanayin hanyar da muke ciki, wannan ya sa muka nufi hanyar koma gida kafin lokaci ya ƙwace mana. Amma kun san wani abu? A hanyar dawowar fa sai da kafar motar mu ta sake faɗawa wani rami da ƙyar muka fito da ita da haɗin kan ɗaya daga cikin matasan da suka ba mu labarin hanyar. Muna fito da motar ko ba mu tsaya wata wata ba muka hau hanyar gida. Bayan ɗan lokaci ko sai ga mu a Premier Radio.